Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 29. Sannu a hankali yanayin ta ke canzawa daga farin ciki da annashuwa zuwa da yawan faduwar gaba da ta kasa fahimtar inda suka dosa. Har yanzu da take tsaye a ƙofar ɗakin da za a gabatar da mitin ɗin, bata daina jin yawan ainihin da zuciyarta ke yi ba. Wani ɓangaren na zuciyarta na bata ƙwarin gwiwa, yayi da wani sashe na ƙara ƙarfafa mata alaƙarta da rashin sabo da bakin fuska ne yasa ta ji tsoro na shigarta. Tana jin tamkar ta juya da baya ta koma, sai dai ba yadda ta iya, bata da wani zaɓi. A hankali ta ɗaura hannunta akan handle ta murɗe ƙofar tamfatsetsen ɗakin taron. Ƙamshin da ta shaƙa ya sa gaba ɗaya gaban jikinta babu inda yake motsi. Sassan jikinta kamar suna sarrafa kansu ne saboda rashin kuzarin da ta tsinci kanta da gangar jikinta cikin. Gabanta ne ya tsananta faɗuwa, ta sa hannu ta dafa ƙirjinta, tana jin wani firgici na sake zuwar mata. Ba za ta taɓa manta wannan turaren ba da mamallakin amfani da ita ba. Wani sashi na zuciyarta na ƙaryata haka. Kai, ba shi ba ne, mai zai kawo shi nan? Ba zai kasance a nan ba. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa ta samu waje ta zauna cike da faɗuwar gaba. Daidai ta nutsuwarta ta yi, sannan ta fito da system ɗinta ta ɗaura a saman makekin tabul ɗin da ke zagaye da ɗakin taron. Ta ɗago cikin natsuwa tana ƙoƙarin tattara dukkan ƙarfin halin da zai taimaka mata don gabatar da abin da ya tara su. Kusan mutanen da ke kewaye da makeken tabul da aka zagaye da ruwan roba da wasu haɗaɗɗun glass cup, kallon 2 minutes ta yi wa ɗakin ta ɗauke kanta don ba za ta iya ƙarewa kowa da ke cikin ɗakin taron kallo ba. Ta dawo da dubanta kan tebul, ta mai da hankalinta kan system ɗinta tana operate, amma gaba ɗaya hankalinta na ga abin da ya tara su. Kowa da ke ɗakin ya mai da hankalin shi kacokan akan abin da ake tattaunawa. Bayan dogon bayani da aka gabatar, aka nemi akawunta. Jiki a sanyaye ta soma bayani akan ci gaban da kamfanin ya samu. Tashi ta yi cikin sanyin jiki da ƙwarewa akan aikin ta. Gaba ɗaya hankalin kowa na kanta, amma banda mutum guda da kanshi ke duke na sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa da ke gabansa. Cikin tsanake ta gama gabatar da komai, tana tura kofi ɗin document zuwa kowace kujera domin ganin ribar da aka samu. A hankali ta koma mazauninta, tana jin sanyi da natsuwa na bin gangar jikinta. Shiru ya biyo bayan na mintuna 3. Wannan shine abin da kamfani ta daɗe tana nema. Yanzu za a samu ci gaban abubuwa da dama da ake buƙata. Za a ƙara ingancin plastic, domin ta haka ne kawai za a yi active ɗin tattalin arzikin ƙasarmu. Sannan juyowa ya kalli manaja. Game da ma'aikata, za a musu ƙarin albashi, sannan a ɗauki sabbin ma'aikata. Shirye yana jiran ya ji daga gare su tunda ya soma magana. Ta ɗago dara-daran idanuwanta ta sauke su a kan shi, tana mai ƙare mai kallo. Bugun zuciyarta ta tsananta, tabbas shine. In turarensu ya kasance iri ɗaya, murya da kamannin fa, mutumin da take jin kalamansa na shiga ta cikin kunnuwanta suna bin gangar jikinta. Anya shine, ba gizo yake mata ba? Ji da ya farin ciki ya kama ta, tashin hankali ya saukar mata a lokaci guda, tana jin kamar ta ganta a gabansa ya amsa mata tambayoyinta. Idanu take bin sa da su, ko giftawa ba ta yi. Tabbas shine, ba wani ba, mutumin da ke zaune gaban shi ne dai wanda ta sani kuma take nema. Miƙe waye yana gyara zaman courtyard ɗin shi, ya bi ta ƙofar da ke bayan shi cikin sanyin nan nashi da ta san shi da shi. Kallon shi take yi har ya ɓace wa ganinta, ta hango abubuwa da yawa a cikin ƙwayar idanun shi. Ba za ta iya ɗaukar wani tashin hankali ba baya ga wanda take ciki a yanzu. Tana kallon yadda bai damu da ko duban inda take ba, ta san ba wai bai gane ta ba ne. Hawaye masu ɗumi suka nemi kufce mata daga idanu, hakan ya yi musabbabin mata fami a zuciyarta, ya taso mata da ciwon da ta shafa shekarun baya tana jinya. Gabanta ta ji yayi mummunar faɗuwa. To ina 'ya'yanta suke? Ta bayarwa da kanta tambaya. Da taimakon Allah ta ɗauke hawayen idonta cikin dabara da ba kowa zai fahimta ba. Haka ta tattara sauran document, ta ɗau system ɗinta ta rungume ta koma ofis ɗinta cikin matsanancin tashin hankali da fargaba. Zama ta yi haɗe da dafa kanta, tana jin sabon sauyin ganinsa da ta yi. Komai ya cakuɗe masa, yana neman dawo mishi da bara bana, yana sake tuno yanayin da ya ganta, tana nan kamar yadda ya santa a can baya, sai dai ɗan canzawar da ta yi kaɗan. Gumi ne ke tsatsafo masa ta ko'ina, duk da esin da ke aiki a cikin motar bai hana shi jin zafi ba. Gaba ɗaya Ya shiga cikin wanayi. Da baya-baya ya soma cire kwat ɗin saman kayan shi ya ajiye a gefen shi, yana jin kamar ya sallame ta daga ma'aikatarsa, baya son kucansunsa da ita, amma ba zai iya ba. Haka kuma shi bai shirya wa kan shi haɗuwansu ba tukun. Idanun shi ya rintse, yana jin wani irin zafi fiye da tunanin mai karatu. Sanadinta ya ga tashin hankali iri-iri. Fuskan nan ya haɗe, jijiyoyin goshinsa sun fito raɗa-raɗa, numfashi kaɗai yake iya furtawa. Har mota ta tsaya bai sani ba. Ya daɗe zaune a bayan motar cikin duniyar tunani, sai da ya ji motsin buɗe ƙofa sannan ya ɗago yana duban direban shi riƙe da murfin mota. Ya ɗan rankwafa, samun iso. Da ƙyar ya iya fitowa, hannunsa rataye da kwat ɗin shi, yana taku sannan a hankali har ya shiga cikin gidan. A daddafe ya ƙarasa ɗakin shi, yana jin wani abu na bin jikin shi, yana tuna abin da ta mishi a da can baya. Hannu ya sa ya soma a ɓaɓɓalla botiran gaban rigarsa, yana jin tsaki mara iyaka, ta ko ina zafi yake ji. To mai yasa zai damu kan shi da tunani, alhalin ita ɗin muguwa ce kuma azzaluma mara imani da tausayi? Lokaci guda ya ji takaicin kansa ya kama shi. Tsaki ya ja, ya haɗe hannayen shi cikin juna, ya lankwasa yana ciza gefen leɓensa na ƙasa. A sanyaye ta mahajji sannu da gida ta wuce. Kallo ɗaya ta mata ta san akwai abin da ke damun ɗiyar tata. Tana shiga ɗakin kuma yafin bata cire ba, ta samu gefen gado ta tsugunna tana wani irin kuka mai cin rai da ban tausayi. Khalid kawai take tunowa, wani irin tausayin kanta take ji yana shigar ta. Tana ganin rashin kyautawar da ta yi, tana ganin abun kamar yanzu ya faru. Hannunta duka ta ɗaura akan ta tana zub da hawayen nadama. Baka jin komai sai gunjin kukanta har da shashsheka. Ba kuka ya kamata ki yi ba, mafita za ki nema, ta ji zuciyarta na ba ta shawara bayan hannunta ta sa tana goge hawayen da ke zubo mata. A hankali Hajja ta turo ƙofar ɗakin ta ƙarasa kusa da ita, bata san da shigowarta ba, ta zurfafa cikin tunani. Zaman Hajja ta yi a saman gadon, ta ɗago ta tana ƙarewa fuskar ‘yar ta kallo. A tsorace take kallon Hajja, sauri ta yi ta juyar da kanta. Muryar Hajja ta ji, "Ɗago nan ki kalle ni."
Mukifat, me ke damun ki? Rabona da na ganki haka an jima. Wannan kuka ma karki ce min akan Rashid ne. Kai ta girgiza tana danne damuwarta. Murmushi ne ya bayyana daga ƙasan zuciyarta, ta kamo hannun mahaifiyarta cikin nata tana sauke haɗiyar zuciya. Cikin sanyin murya ta buɗe baki ta ce, "Hajiya, yau Allah ya nuna min Khalid, amma shi dai shi ya nuna rashin sani a tare da ni." Ta ƙara da sanar mata matsayin shi a kamfani ɗinsu. Murmushin farin ciki ya bayyana a fuskar Hajja ana hango haƙoranta. Ta ce, "Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. To ke banda abinki meye abin kuka? Ke da ya kamata ki yi murna ki gode wa Allah." Shiru tun daga ranar sam Dr. Rashid bai ƙara kiranta ba. Tana so ta kira shi amma tana tsoron inna da yanzu tana kula da ita, ko waya ta ga tana yi sai ta tambaya ko Rashid ne. Ta ce, "Ki manta da shi, ya mace mai matsayi ce, dole shi zai neme ki idan har ya cika namiji. In aure bai kawo shi ba, shi ka na kawo shi." Ita dai Nafi duk jinta kawai take yi, don kuwa ta san wane ne Rashid. Idan ya bar abu ya bar shi kenan, duk da yake mabukaci ne don ta bata mishi bata gaban shi. Abu kamar wasa yana son zama gaske, don kuwa idan ba ta manta ba yau kimanin kwana 10 kenan rabanta ma da ganin kiran Dr. Rashid, kuma babu ko wayar shi. Maganar da ya faɗa ta zai nema wa kanshi mafita ya samu mai son shi ce ta dawo mata, don haka ta sa abin a ranta har ma yake neman ya hana ta sukuni. Inna da kanta ta fahimci haka tana cikin damuwa, ƙarshe ta kama ta tana kuka, ta kuma sa ta gaba sai ta gaya mata damuwarta. Nafi ta kakaro murmushin ƙarya ta ce, "Inna, ba ni da damuwar komai, kawai ni ma haka na ga hawaye suna bi na." Inna ta ce, "In Nafisa kenan, kin taba ganin mutumin da haka kawai hawaye suna zubar masa ba tare da wani dalili ba?" Ta ɗan yi shiru. "Kada ki samu damuwa, ni na san damuwarki bai wuce ta ɗan rainin wayan yaron nan ba. Kada ki damu, da kaina zan kira shi insha Allahu. Idan ya dawo daga duk inda ya je ma sai ya sauke miki takaddanki ki huta da wannan auren nashi." Nafi ta dago ta dube ta kawai ta ce a ranta, "Ka ji tsohuwa da shishigi, ni dai ina son mijina, hanyar da zan bi in dawo da shi gare ni nake nema, ba wai saki ba." Ta buɗe baki kamar za ta yi kuka ta ce, "Inna, ni dai ki kira shi ya dawo, ba wai maganar saki ba." Sororo inna ta yi Tana bin ta da kallo. Dan yau wata sabuwa kuma. Nafi ba sai zazzaɓi ya addabe ta ba da ciwon ƙirji, numfashi sama sama, ga yawan amai da take yi, gashi ba ta son kamshin komai. Yau dai kuma abin ya yi wa inna yawa, ta ce su je asibiti. Nafi ta ce sai an jima. Daga nan barci ya yi gaba da ita. Ko da ta tashi sai kuma ta ji dama dama a jikinta, har ma ta samu ta watsar ruwa. Bayan ta yi sallar isha'i ta fito falo ta zauna. Ƙarfe 9 na dare Rashid ya na kwance, duba ga yanayin garin na sanyi. Kiran Anti Sumayya ya shigo. Bayan sun gaisa kamar yadda suka saba, ya tambayi yaranta. Hira suka yi, sannan suka yi har ya fito ya ga inna da Nafi a falo har da Gwaggo Mairo. Ƙarar buɗe ƙofar shi suka ji, gaba ɗaya suka dubi wajen da murmushinsa da ya ƙayatar da fuskar shi. Nafi ganin shi ma da ta yi ya ƙara kyau, ko dan ta daɗe bata gan shi ba ne na kimanin kwanaki. Tsin kayan murya shi ta yi yana cewa, su Hajiya, inna, sannun ku da gida. Dukkan su bin shi suka yi da kallo. Nafi mamaki ne ya kama ta, a ranta ta ce dama yana nan. Inna da Gwaggo Mai tuni suka shige ciki. Ya dawo ta gefenta ya ci gaba da wayarsa. Nafi kuwa da ke zaune tana jin shi, hankalinta ya yi kololuwa wurin tashi. Zufa ne kawai ke karyo mata. Tashi yana ɗage mata gira ya fito abinta. Ita kuwa da ta shiga ɗaki kasa kwanciya ta yi, don har yanzu bata ji motsin dawowarsa ba, kuma ta ji lokacin da zai fita yana waya, kuma da wata mace ce, don ta ji yana cewa ga nan fitowa, kina wajen. Gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin dafa ƙirjinta tare da faɗin na shiga uku. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.